Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin yau gari. Matar mai gari. Matar mai gari. In ta ce ai dole ne ai, in ta ce a bari sai an bari. In ta ce a kulle dole ne a kulle, in ta ce a kwance sai an kwance. Matar mai gari ta ce wa liman ka dakata, ta ce wa ladan ka dakata, matan garin masu dakata, iji matar mai gari. Ka biyo hanya ka dakata nan, sai abin da take so za shuka, sai abin da take so za girba, sai abin da take so za kula. Matar mai gari ta bar halayen mai gari, ta sauka halayen mutan gari, ta soki ɗabi'ar mutan gari.
A'udhu billah! Wannan wata irin rayuwa ce? Wata irin rayuwa ce wannan? Ina mutunci a irin wannan abun? Ina daraja a kiɗa? Me za ku samu a kiɗa? To wallahi kun tabka babban kuskure. Sakamakon mai gari ta yi gargaɗi da cewa duk wani wanda yake cikin garin nan, abin da ya shafi kiɗa ko kaɗe-kaɗe, motsi ba ta so, hatta da ƙadangare ya hau garu ka ji ɓarau ya ɓallo da dutse, laifi ne. Barantana masu wanke-wanke ko shara a ji katakaf katakaf, laifi ne. Duk wa'annan abubuwa da ka sani na motsi, in dai ba magana ce ta a shafa fatiya ba, laifi ne, saboda ku ba ku da mutunci. Wani mara kunya ango ne wannan ya zo ya tara ku a nan kuke dangi?
Kaga, da Allah kwantar da
Allah ya isa.
To yi shiru.
Allah wadaranku.
Wadaran mu ko wadaranka?
Kana ji, a matsayina na ɗan garin nan wanda ba baƙo ba ne, ni ba zuwa ne ba.
To.
Biki ne ake muke raya al'ada, kuma ba aran al'ada muka yi ba, al'adar mu ce ta gargajiya. Ba DJ muka ɗauko ba. Bai kamata mu yi biki salin alin akai amarya ba, ya kamata mu nuna farin ciki.
Bikin mutuwa.
Ba DJ ba ne, shi yasa muka ɗan buga mai yaji irin abin da ake.
Kai, wannan abu ba daɗi, ba daidai ba ne. Kai.
Wa gaya ma? Wa gaya mai?
Masarauta ta kafa doka ko dan an gani mace ce ne?
Ai wannan raini.
Ko dan sun ga ba ma duka, ba a bulala wa duk wanda ile.
To ai Allah ya baki yawan rai. Ai ranki daɗe, mu dama jira muke ki ba mu umarni kawai.
To daga yau duk wanda isa ke biki a garin nan zane shi za a yi. Kuma a ci tare kuɗi.
An gama da.
Hai, ana mana wulakanci.
Ai wani sa'ilin talaka sai ana masa ba aikin kuda yana fitar da.
Wallahi.
Raini ne wannan.
Mugun raini ma da raina masarauta. Mu hana biki a dinga biki. Mun ce shafa fatiha muka ce.
Kin san talaka, ranki ya daɗe, in ya samu rana shanya yake. Kuma wallahi ba su isa ba, ranki ya daɗe. Allah ya huci zuciyarki.
Ni wannan al'amari ya daɗe, ya suka daɗe ba su zo ba har yanzu. Wakili.
Allah ya taimake.
Wakili.
Allah ya kara miki lafiya.
Bi bayan su ka je da Allah ku taho.
An gama. Abinci nawa ne?
A bari a yanzu yanzu.
An gama.
Yanzu yanzu. Abu da kiɗa ma an ce babu kyau.
Shi kai shi yin kiɗan ma ba kyau. A'a. Da reni. Ni ne ke damun mutanen nan ne haka?
Sarkin gida!
Ya isa, ya isa, ya isa.
Haba sarkin gida. Saraki ta turo ka don ka dakatar da wannan sabgar abin da ake na kaɗe-kaɗe, kuma sai mun zo mu tsince ka a cikin wannan layin, kai da kanka kake jagorantar su ake wannan sabgar.
Ina kai ka.
Ina jin ka.
Har kullum duk ƙasar da ta ci gaba a duniya ba ta yada al'adarta.
Haka ne. Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Kuma ba sa tafiya aran yare.
Na'am.
Wannan abu da kake gani ba fa awar tafiya aka yi aran yare ba.
Na'am.
Tun iyaye da kakanni na gargajiya aka manta da waɗannan abubuwan. Su kuma me suna tunanin cewa su har yau suna son ƙasarsu, suna son yarensu, suna son al'adarsu.
Haka ne.
Shine sai suka ɗauko wannan abu na bajinta, suka ce bari su zo su ɗan rausaya, ba wani abu ba ne wanda ya taka kara ya karya. Kuma bari ka ji ɗan sautin kiɗan, ba irin sautin kiɗan jita ba ne.
Na'am.
Bismillah.
Ni kana ganin za
Allah ya huci zuciyarki.
To ni duk na aiki kowa, kowa ma ya daɗe. Bari in je da kaina. Inda abin sun fi son a je da kai. Sun rena su su ma kenan. Ni zan ga wanda zai rena ni, ku zo mu je. Wallahi an daina kiɗa a garin nan. Wannan ai wulaƙanci ne.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin.
Ɗan banza!
Kai, kai, kai!
Kara kitsi da kyau. Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Tausawa da kyau. Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana.
Tashi, tashi, tashi.
Ƙara miki.
Kun yi laifi kuna tsugunawa. Tashi. Yanzu ku da na aiko ku, ku zo ku dakatar da wannan kiɗa, ku kai mun su can ƙofar fada, in ladabta su, ai musu bulala. An hana biki a garin nan. Ba tun yau muka daina ba. Amma mutanen nan kunnen ƙashi gare su, kuka zo kuna mana bikin amarya a nan wajen kaɗe-kaɗe. Daga dujal ne, duk wanda ya san kiɗa, kiɗa daga dujal ne. Bikin aure an fi so a shafa fatiha kawai, a kai amarya gidan mijinta. Na faɗa, na sake faɗi. Me yasa ake raina ni ne dan an ga mace take mulki?
Allah ya wuce
Allah ya wuci zuciyarki.
Kuma in aiko ku da rashin kunya hada ku ake rawar.
Allah ya wuce zuciya.
Allah baki yawan rai. Har kullum mu ba wani abu da zami don mu ɓata miki rai. Duba da yanayin da yake tafiya a duniya, kowa yana tunƙawo da al'adarsa da yarensa. Kuma wannan ita ce asalin gargajiya da aka sani tun fil azal, iyaye da kakanni. Ba aran yare aka yi ba, ba kuma zuwa aka yi aka je aka yi irin kiɗa ko DJ ko waye ba, a'a, ɗan kiɗan ma a cikin sautin baya ba da komai, sai dai ya ƙara tunatarwa da na baya.
Wani irin kiɗa ne to, ya yake?
Da ce dai haka zaka ji. Kai, bismillah, ka sa mata ta ji.
Ni a ce DJ, ban san DJ. Kai, ku taho, ku taho, ku taho. Sai zauna kina kallo. Kai, go, go. To ya ba tare da jinjina ina haka. Ka juya, ka hantsila, ka juya. Ka juyo nan, ka juyo nan, juyo nan aka ce. Ka juyo a ga fuskar ka. Amarya. Eh? A'a. Ba zan iya ba. Ina take ne ban ganta ba. Ni ya take ka hannunki.
Haka ne. Waƙan hajji yara ku ce mulki, mulki, kai. Yan yara ku ce mulki.
Haba ake yi, ke ba ta yi daidai, haka ake.
Yan yara ku ce mulki, mulki mai daɗi. Ga dai sarauniyar mu ai ga ta zo. Ya Allah, ya Rabbi ta'ala, Allah amani mai iko baiwa. Alhaji, Alhaji. Alhaji, Alhaji. Alhaji, Alhaji.
Alhajiya, Alhajiya.
Ta ce mai garin nan. Kowa na kasanki.
Kowa na kasanta.
Ta ce mai garin nan.
Ta ce mai garin nan.
Tukar.
Mu ma mun bu babu ɗar.
Ni ma na bu babu ɗar. Ni ma na bu babu ɗar. Kai.
Ni ma na bu babu ɗar.
Shi ma ya bu babu ɗar. Ni ma na bu babu ɗar. Shi ma ya bu babu ɗar.
Ya bu babu ɗar.
Kowa ya bu babu ɗar.
Kowa ya bu babu ɗar.
Kowa ya bu babu ɗar.
Su ma sun bu babu ɗar.
Su ma sun bu babu ɗar.
Yara sun bu babu ɗar.
Yara sun bu babu ɗar.
Manya sun bu babu ɗar.
Manya sun bu babu ɗar.
Shi manya bu babu ɗar.
Kowa ya bu babu ɗar.
Alhajiya, Alhajiya.
Alhajiya, Alhajiya.
Alhajiya, Alhajiya.
Alhajiya, Alhajiya.
Hadima, ke? Ya kika hau musu kan mashin? Kin san kwato shi muka yi saboda baya biyan haraji. Na kafa wa duk wani mai babur da ke nan inda nake mulki nake sarauta a kai su dinga kawo haraji duk sati. Shi baya kawowa, sati 3 bai kawo ba. Shi isa na kwato babur din.
Allah ya huci zuciyarki ranki ya daɗe.
To kuma idan kika hau kuma babur din, ki duba halitta ki, ki duba yadda kike. In babur din kuma ya faci fa, shi ma zai iya ɗaukaka ƙara akan wannan.
Allah ya huci zuciyarki.
To nan ina ma'aikata ya aka ba su yi aiki ba? Zo nan.
Wallahi ranki ya daɗe. Ba su zo ba dai har yanzu.
Karfe kusan 1, to ko sun zo sun yi aikin ba zan biya kuɗin aikin ba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, alaikum salam.
Ranki ya daɗe.
Yawwa, barka dai.
Barka da fitowa.
Barka ka dai.
Barka da fitowa.
Lafiya lau.
Allah ya taimake ki.
Amin. Amin.
Ina gajiya? Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Lafiya lau. Amin, amin.
Ranki ya daɗe.
Tashi tsaye in ji ki sosai ko? Me ke tafe da ke?
Ranki ya daɗe, zuwa ne ƴata ce aka yi mata fyaɗe ranki ya daɗe. Shi ne na zo in samu in gaya miki. Na aike ta kawai shago ta siya alawa, ta dawo ta kasa fitsari. Na tambaya wani mutum ne ya mata fyaɗe.
A'a, daina kuka, daina kuka, bari in ji. To kina kuka ya zan ji? Garin yaya ke kika bari wani namiji kankanuwar yarinya har ije mata fyaɗe? Kina ina? Ina kika tura yar?
Aikenta ne, aikenta ne hajiya, aikenta ne ranki ya daɗe. Aikenta ne.
Aikenta kika yi. Yanzu wannan ya mai kankanin shekaru irin wannan, kwata-kwata shekarar ta bata fi 5 zuwa 6 ba. Dan Allah dan Annabi ya zaki bari ma ta fita waje? Ku matsalar ku iyaye kenan. Wannan abin yana ɗaure min kai da iyaye, musamman iyaye mata. Maza sun tafi neman abin da za su kawo ku ci a gida. A ke uwa mace, maimakon ki lura da yarki, ke kika ɗau cikin ta wata 9. Kika san naƙudar ta, kika haife ta, kika rene ta, kika yaye ta, kika yi komai, kika san zafin haihuwarta, amma ke akan biskit da alawa ko kuma haka kawai shauni an tafi can an ba ya ta fice, a ce ba a san ta fita ba. Ai ko sakata ku a dinga sa gidanku kullum da sakata, duk wanda zai zo i buga. Amma yanzu a ɗaukar miki ya kamar wannan wanda i wannan ta'asar fyaɗe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, oh shit, kai, amma gaskiya kin yi sakaci. To yanzu a gari iwaya wa aka cuta? Ki aka cuta.
Ni aka cuta.
Ita dai ba ta koma yadda take ba, an riga an kammala komai. Ita dai yanzu ba ta koma yadda Allah ya halicce ta ba. Ke kin san wannan an cuce ki, kin cuci kuma kanki.
Na sani, na sani.
Tunda kin san mutumin da ya faɗan, za hukuma za mu ɗau mataki, ki je, amma a banza an riga an gama da je ki.
Na gode, a tashi lafiya.
Za a ɗau mataki.
Tashi lafiya.
Kai jama'a, kai jama'a. Za a zo za a kama shi, ba za mu yadda ba, wallahi ba za mu yadda. Mutane ku ji tsoron Allah. Wai katan gardi da kai, duk waɗanda ke yawo kuna biyan kuɗi, ku bi kuɗi ku je ku karɓa, ku abin da za ku yi bai ishe ku ba sai ƙananan yara.
Wani irin zalunci ne wannan? Eh? Wannan ai cin kuma kuna da iyalin da yawa, suna da iyalin suke lalata iyalin wasu saboda muguwar aƙida. Kuma wallahi tallahi duk bokaye da yan bori da yan tsubu su suke ɗora kan wannan matsayi, sai kun yi kuɗi a dole. Kuɗi ka yi shi ta kowane ɓangare banda wannan ma. Uwa ce ya mace, uwa ce komai ƙanƙantar ta, kuma uwa ce ta haife ka. Kai mai lalata 'ya'ya mata ƙanana, wallahi Allah, wallahi kai babu za a bar zuri'a ka ba, kowa ya kai dan ubanka. Duk mai yin irin wannan harkar fyaɗe wa yara ƙanana, duk mata baligai da ke sai da kansu da kansu ana biyan su kuɗi, ane ba su ishe ku ba, a'a sai ƙananan 'ya'ya akan biskit da alawa. Allah ya tsine muku albarka duk masu yi wa yara ƙanana fyaɗe. Tashi tsaye. Wato kai ne takadiri, ɗan iska mara imani wanda bai san daraja ya mace ba, yarinya ƙanƙanuwa.
Allah ya taimake ki.
Kamar ka a ce ka yi mata fyaɗe, wa iyazu billahi. Allah wata ranka a kanka za mu nuna ishara, sai ka yi gidan yari, ka yi kurkuku, ka yi fursuna na shekaru.
Allah ya ƙara miki lafiya.
Allah ya ƙare ki.
Ba za mu lamunta ba a wannan gari namu.
Ƙara miki.
Ranke daɗe, ina neman afuwa, wannan ba halina ba ne, sharrin shaiɗan ne, ƙaddara ce. Wannan mummunan aiki ne, ba halina ba ne, hannu aka samu. Allah ya taimake ki, ina neman a rufe asirina da iyalina da 'ya'yana.
Ƙarya kake.
Ka ga saurara. Kana cewa wai tsotsayi ne ko kuma a'a wai shedan ne. Ba tsotsayi ba ne, ba shedan ba ne. San zuciya bacin zuciya.
Haka yake.
Kuma abin da ka shuka shi zaka girba.
Haka yake.
Ina so in nuna maka azzinalatu daini, zina bashi ce. In kai da yar wani sai an da yarka. In kai da mata wani sai an da taka.
Allahu akbar.
Ce baba ce akai kar ku yi zama wala ta qarbu zina, kar ma kusance ta, har ma ce za a yi ta.
Allah ya taimake ka.
Amma kai bayan ka kusance ta ma ka yi ta kuma kai ma ya maya akan ta. Shikenan ganin arha gaba ya sa karo sallah wala'a.
Subhanallah.
Haka kai ta kango ka himma da akumarin jaki.
Subhanallah.
To wallahi ka guji abin da zai biyo bayan ka.
To ai mutum ma yana son dama ya fake sai ya dinga cewa kaddara ce, shedan ne. Nuna mana shedan din mu gani in ka isa. Ba za mu yadda ba, mutuncin ya mace. Duk matan bariki da muke da su a duniya gaba ɗaya ba za ka fidda kuɗi ka je ka biya ba, tunda sun fito yawon talla ne dama.
Allah ya ƙara.
Sai yarinya karama, in ji bature ya ce innocent, karama ba ta san me ke damunta ba. Kankanuwa ya fyaɗe kamar ka. Allah ya tsine maka albarka.
Gyara gyara.
Allah ya isa.
Mahaifinka Alhaji Balele, Allah ya gafarta masa.
Amin amin amin. Allah ya huci zuciyarka.
Ku tafi da shi. Ba ya fi ba. Ciwon ya mace ne, ya mace ne. Na ce ku fita da shi, ku mai da shi.
Numfasawa haƙuri.
Allah wuce.
Numfasawa
haƙuri.
Allah wuce zuciya.
Numfasawa haƙuri, numfasawa.
Da tausayi, abin da tausayi.
Akwai tausayi.
Yarinya karama ya mata fyaɗe.
Akwai tausayi.
Wani daɗi za a ji a fyaɗe a yarinya karama?
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin yau gari. Matar mai gari.
Ranke daɗe, mutanen nan ne suka zo, kin san sukan suna ta zuwa suna ta zuwa, na ce a'a su bari tukuna su jira, akwai kuɗin su a ƙasa naira miliyan 2 na magana wannan yarinya da aka lalata. Kuma ranke daɗe, iyayenta ba masu ƙarfi ba ne, ba su da hali. In ya so in kin ga tunda har miliyan 2 fa za mu iya juya abin ko mu kamo wani sai a laƙaba masa shi kuma wannan tunda har sun ba da miliyan 2.
Kai sarkin gida, kai miliyan 2 ta rufe wa ido. Duk abin da nake ina sana a rayuwar nan tawa, a wannan mulki namu mun san me muke yi. Bar ganin muna hada-hada ta wani ɓangaren ai cuwa-cuwa nan, ai cuwa-cuwa nan. Harkin darajar ya mace ba ƙaramin muhimmanci ne da shi ba. Duk wata daraja a jikin ya mace wuce wannan ɓangaren. A zai a lalata yarinya karama ka ce a rufe zance har alaka na wani, kana kwada hankali sarkin gida. Ka kiyaye ni. Miliyan 2 banza, miliyan 2 wofi.
Za a ruɗan da miliyan 2 a ce in ɓoye gaskiya in saka ƙarya, shikenan an cuci yarinyar mutane, an cuci iyayenta da tashi bata da budurci. Kana ku da imani, sarkin gida?
To ai da na gani, ranki ya daɗe, ba su da gata.
Ba su da gata ya je ya aikata wannan fyaɗe ga yarinya ƙarama? Ka san ku abin da ya kafi san me yayi. Kar ka sake min wannan maganar. Ko miliyan 100,000 za su bayar ba masu hakkin yarinya sai an kwato mata. Bar ganin muna ciwa ciwa wani ɓangaren, banda ɓangaren fyaɗe, ɓangaren fyaɗe duk mutumin da iya wani fyaɗe a wannan gari namu, ina mai tabbatar maka cewar wallahi tallahi sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Ba magana kuɗi a nan, ba magana cin hanci, magana a tsage gaskiya a kwato mai hakki hakkinsa. Ya lalata wa yarinya rayuwarta, yarinya karama, ba zan lamunta ba. Get out, fita daga nan gurin.
Allah ya taimake ki, ai haƙuri.
Fyaɗe fa aka ce, kalmar fyaɗe. Duk matan bariki ga su nan a gari iri-iri, ba za a je a neme su a ba su kuɗi wanda suka fito da kansu suka tawo yawon gaban su ba. Kuma sannan yarinya da bata san komai bata san tana fata yi da mutunci a gidan iyayenta lafiya Allah, wani katon gadi je lalata mata, a ce a ƙyale a rufe akan kuɗi. To ba da ni ba wallahi. Bar ganin ina rashin mutunci a ko ina, a nan mutunci zan wallahi sai inda ƙarfi mu ya ƙare akan wannan kes ɗin fyaɗe.
Allah ya ƙara miki lafiya.
Ranki ya daɗe.
An gaishe ku.
Mun gode, mun gode. Allah ya rufe asiri.
Amin.
Allah ya rufe asiri.
Amin.
Mun gode da wannan ɗawainiyar da kika yi mana. Mun gode, mun gode. Allah Ubangiji ya ja da kwana.
Amin.
Amin.
An gaishe ku da kyau.
In ba ke ba, ranki ya daɗe, waye zai mana wannan abun? Waye zai mana wannan abun in ba ke ba? Mun gode, mun gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Godiya ta.
Amin.
Allah ya saka.
Ba mu da bakin magana.
Mun gode. Allah ya ja kwanan.
To, babu komai, insha Allahu wannan abu duk mai wucewa ne, kuma ku ɗauke shi ƙaddara ne.
Haka ne.
Kuma ina daɗa mai baku haƙuri, duk da ba mu muka yi laifi ba, mai laifi daban, amma muna tausasa ku dai ku daɗa ɗaukar abin ƙaddara ce kamar yadda ake faɗi, kuma a kiyaye gaba da Allah wajen lura da yara idan za su fita daga gida, a dinga haɗa su da babba ko kuma a bar yaro a gida. Ƙafar ku ƙafar yaro, amma barin yara sakaka da shi yake janyo irin wannan, ake samun ɓarna daga wasu azzaluman mutane.
Ya ƙara miki lafiya.
Godiya suke.
Godiya suke.
Kuma muna nan kamar yadda masarauta ta yi alkawari, sai mun ƙwato wa yarinya hakkinta, sai an ladabta shi saboda 'yan baya su ga darasi a kan shi.
Mun gode, mun gode, mun gode.
Yawwa.
Allah ya rufe asiri.
Amin ya rabbi.
Allah ya da kwana.
Gaba ba gaba salamun baya salamun.
Mun gode, mun gode, ba mu da abin da za mu ce.
Yara kin.
Ku je gida shi.
Mun gode.
An gaishe ku. An gaishe ku.
A tashi lafiya, mun gode.
Ranki ya daɗe.
Yawwa. Hadima? Sannan Hadima.
Ranki ya daɗe, ga kuɗaɗen nan duka, na je na bi gidajen da ake lalle.
To.
Da masu fulawa.
To.
Da masu kitso. Gabaki ɗaya kuɗaɗen su ne waɗannan, na je na har haɗo kan.
Fulawar hannu da kafa da ake kwalliya 'yan mata.
Gaba ɗaya duka na gidajen duk na haɗo su ga su.
Hadima, kina ƙoƙari wallahi, na gode. Thank you very much, Hadima. Hadima, Hadima, Hadima. Kai. Masha Allah, babu wasa fa. Bari mu ɗan ƙirga mu ga.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar
30,000.
Eh.
Na iya gidajen da suke wannan sana'ar.
Eh.
Ta kitso, ƙunshi, banda sauran sana'o'i.
Banda su. Iya mutum.
Yawwa. Harajin da muka ɗora musu kenan.
Eh.
Kuma duk sati na ce ko?
Eh.
Alhamdulillah, sai kuma rana ita ki koma ki karɓo wasu.
Eh.
Hadima, kina ƙoƙari fa wallahi. Ina jin daɗin mu'amala da ke ta wannan aikin da muke. Kuma shi isa muka daɗe da ke har yanzu. Na fahimci kina da riƙon gaskiya.
Godiya nake.
Kuma na ce miki wata ran zan miki kyauta mai tsoka. Ina ga ko in biya miki umara ko mu tafi Dubai hutu wata ran Allah yadda. Ayo kuɗi muna tara su ai me mun kahe da kuɗi da maciji maganin su kahewa. Hadima, Hadima, Hadima ta sarauniya da ta sarauniya. Yawwa, na gode, amin amin. Kina ji?
Da Allah wannan zancen duk da ina daga murya, da Allah kada sarkin gida ya ji, bana so. Ciwon ya mace na ya mace ne. Kin ga shi namiji ne, wata ran iyali zai yi, zai ha'ince mu. Mu ko in ba mu samu mun adana komai ba, rayuwar tafiya take yi. Kar i ji, kar i gani. Kar ki bashi labari.
Ba zai taɓa
Ki gumda bakinki. Allah ya miki albarka. Ga 500, ki ɗauki 300 ladanki, ke kuma wani satin in sake ƙara miki wata 300 ko da 50. Ki ba bafadan da kuka je tare da shi. Kuma shi ma ki ce na ce in ji ne ya gumda bakinsa. Yawwa.
Ɗauki 300 in bashi 200.
Yanzu na faɗa miki haka.
Godiya nake, ranki.
Yawwa. Da Allah zancen nan ya zama sirri.
Allah ya ƙara miki Insha Allah.
To je ki kai mai, je ki kai a shigo a gan mu ma tare, i sauri ki tafi. Yawwa.
Ta raina mutanen
Haba, a haka nake so. Ba ɗa balle jika a gida. A dole in tara dukiya. Ko da halin rayuwa na gudu dai ina da kuɗi na na tafi da su. Wata rana halin rayuwa ba na fata ma. Sai fata nake in mutu ma akan gadon mulkin nan. In Allah ya da makiya ku ji kunya wallahi, kuɗi ko ta ina zuwa min suke. Billahi lazi. Mulki wasa ne? Alƙur'an dan uban mutum.
Matar mai gari.
Adama, ya aka yi ne ta yi min haka? Ina tare da jama'a na ga kine min haka, na san ta samu ne, me ya faru?
Sarkin gida, ka san yau mai gari mai ta yi Wallahi abun ne gaba ɗaya ya ɗaure min kai.
Me ta yi miki? Yawwa.
Ina kuɗaɗen nan da ake zuwa ana karɓowa na masu lalle da masu kitso?
Yawwa.
Wallahi na zagaye garin nan kaf na gama karɓo kuɗaɗen nan. Ka ga yawan kuɗin kuwa? Ka san daga ƙarshe me ta yi min kuwa?
Me ta yi miki?
Ko kai ka ji nawa ta bani, wallahi sai abin ya baka mamaki.
Kadima, nawa ta baki?
Wai fa wai 500. A 500 ɗin ma fa.
Ke ina laifi, 500,000 sun ihe ki in bikin ki ita so.
Ina kai ka kana ƙin karɓa.
To ba ni.
A 500 ɗin ma fa wai 300 zan ɗauka, sai ka ce wata ƴar yayi.
To 300,000 ai da yawa.
300, ₦300.
La ha ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu, saboda tsinanniya ce, Allah ya tsine mata albarka, ta ki zo ki gama zagaye unguwa gabaki ɗaya, ki karaɗe kanki, ki ba ki bauta Allah ba, kina bautan wata gaddiya, ki zo ta rasa abin da za ta baki sai ₦300.
Ya a hankali. Wallahi ni ban yi aure ba, wai 300. Wai shi kuma da ya gama bi na yana zagaye a garin nan muna rawar jiki, ko ina muka je kamar a goya mu, shi kuma 200.
Yanzu kina ta bautar garkin ga ki mata fiffita, biki wa baban ku fiffita ba, baki taimaki ƴan uwanki ba, kina ki kare rayuwarki a cikin nan gidan sai kumbura kike, amma duk a banza.
Wallahi yi a hankali, abun nan ciwon da na ji a cikin zuciyata har fa cewa tai kar na gaya maka.
Ai ni ma na rabo daga rakiya ta, yaushe za mu yi mata bauta? Me yanzu dan Allah dan Annabi, da kasuwa na tafi ko singa nake dako nake wata sana'a, da na tsina na wani abu.
Da tuni ka tara.
Ba abin da nake da shi yanzu a gidan nan, haka girma zai zo ya kama ni in kare a banza, a bautar banza.
To amma fa tsaya, sarkin gida.
Yawwa.
Kaga dai maganar nan daga ni sai kai muke yi.
A yaushe yaushe?
Ka faɗa.
Wallahi abin takaici a yanzu yadda abubuwa albarkan nan ta tafi, wallahi dan shayi sai ya ci awara dubu yanzu murkushe ta zai. Haka fa ake yin ta firir kamar a sa a kunne, kamar kunnen jaririn bera fit, haka za ake yin ta. Kin san me zaki? Tunda kin san ma'ajiyin ta, ke ma ki ci amanar ta, ki raka iba kina daukewa kina sata wallahi.
Sata?
Eh.
Kai, a sarkin gida. Ni a sata dai ba za a same ni ba.
Allah sarki, sai ami.
Ba tare da ƴan gulma gulma dai haka ayi kaɗan kaɗan, amma dai ban da sata ai.
Me saboda me?
Sarkin gida, yanzu dai duk ba surutun nan ba.
Ke ke in kika tsaya kallon ruwa kwaɗo kafa zai miki.
Idan
Bari in gaya miki, a masallaci ma satan nan yi ake. So nawa za ki ga an tashi ana idar da sallah ba a yi wa Annabi salati ba, ba a yi addu'o'i ba, ba a yi wa ƙasa addu'a ba, za a fara bara a taimaka, masallacin nan yana da buƙatar taimako, masallaci lasifikarsa tana mu, Alhaji wani ya ba da kaza, Allah ya saka da alheri, wai duk a yi musu ƙaimi. Kuma ka rasa uban wa ake ba kuɗin, sai a zo a haɗa kuɗin can fa mai kula da masallacin daban, su kuma wa'annan kawai su suka mai da harkar sana'a, ba sa zuwa ko ina, a nan suke zama sai talla, a taimaka a taimaka, a zuwa ego ƴaƴan mu da an koya musu bara.
Ban tari numfashinka ba.
Yawa, eh.
Duka ana yi, amma ni dai idan na yi wannan to tsintar Laraba ta zan yi a Talata.
A ni garan tsinci ta haɗin ma a Litinin.
Allah, sarkin gida.
Yawwa.
Yanzu dai dan Allah, ni dai ina roƙonka ba jan kunne ba. Kar ranki ya daɗe ta ji maganan nan.
Yau kuma yaushe za a yi haka da ni?
Idan ta ji maganan nan, kenan ni na shiga wallahi sallama ta za
Ke ina komai, amma ba a haɗa kai da ni a cuci wani, ba a haɗa kai da ni a ci amanar wani. Ni a haka me yasa kika ga na zauna lafiya? Allah na gaya mi.
To shikenan, yanzu dai bari in tafi kar ta gane.
Kar ki damu.
Shikenan.
In Allah ya Ke Mai haƙuri shi yakan dafa dutse har ya sha romansa.
Ka faɗa.
Mu ci gaba da haƙuri.
Idan ma ka faɗa, ba zan ƙara gaya ma wani Kar ka faɗa.
Haka ki damu. A ba da ki da ga miki kuma wannan magana. A'a, yaushe ma ai haka.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin yau gari. Matar mai gari, matar mai gari. In ta ce ai dole ne ai, in ta ce a bari sai an bari. In ta ce a kulla dole ne a kulla, in ta ce a kwance sai an kwance. Matar mai gari ta ce wa liman ka dakata, ta ce wa ladan ka dakata, matan garin masu dakata, iji matar mai gari. Ka biyo hanya ka dakata nan, sai abin da take so za shuka, sai abin da take so za girba, sai abin da take so za kula. Matar mai gari ta bar halayen mai gari, ta sauka halayen mutan gari, ta soki ɗabi'ar mutan gari.